Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Za ku kalli cikakkun labaran Matashiya daga nan gidan talabijin na mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta raba kayan sarrafa madarar shanu ƙarƙashin ma'aikatar noma da raya karkara. Shugaba Buhari ya buƙaci da a gaggauta ƙaddamar da mataki kan yaƙi da ta'addanci a yankin yammacin Afirka. Gwamnatin jihar Kano ta haɗa hannu da makarantar harkokin noma domin inganta noma a jihar. Wasu 'yan bindiga sun sace iyalan wani ɗan majalisar dokoki a jihar Zamfara. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa a cikin wani cikakkun labarin namu na tashar mujallar Matashiya. A yau dai muna Juma'a 15 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Disamban shekarar 2022 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Aisha Muhammad Ibrahim. Gwamnatin tarayya ta raba kayan sarrafa madarar shanu a jihar Kano ƙarƙashin ma'aikatar aikin gona da raya karkara. Ta raba sabbin motocin raba madarar shanu mai na'urorin sanyi guda 100 ga ƙungiyar masu sayar da madarar da ke jihar Kano. Daraktan ma'aikatar noma da raya karkara da ke jihar Kano, Alhaji Baba Gana ne ya miƙa kayan ga ƙungiyar a madadin ma'aikatar. Alhaji Gana ya ce sauran kayan da aka raba wa ƙungiyar sun haɗa da janareta mai ƙarfin 20 kVA. Gana ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan matakin na raba kayan domin tabbatar da ƙara tsaftace kasuwancin na madara a jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, gwamnatin tarayya ta yi namijin ƙoƙari wajen ganin an ƙara bunƙasa fannin na sarrafa madarar a ƙasar nan. Alhaji Gana ya ci gaba da cewa an kuma gina cibiyoyi biyu na tarara madarar shanu inda aka miƙa su ga ƙungiyar. Daraktan ya bayyana cewa an kuma horas da wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar kan fanni daban-daban na hada-hadar kasuwancin madarar ta shanu. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da bunƙasa fanni na sarrafa madarar shanu har sai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman domin a samar da wadatacciyar madarar shanu a faɗin ƙasar baki ɗaya. Da yake karɓar kayan tallafin, shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Malam Usman Abdullahi, ya jinjina wa ma'aikatar bisa tallafin da aka baiwa ƙungiyar. Malam Usman ya kuma bayar da tabbacin cewa ƙungiyar za ta yi amfani da kayan yadda ya dace. A nan kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci a gaggauta ƙaddamar da mataki kan yaƙi da ta'addanci a yankin yammacin Afirka. Shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana hakan ne lokacin da yake jawabi a wurin taron shugabannin ECOWAS karo na 62 wanda ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar sauya salon yaƙi da 'yan ta'adda a yankin yammacin Afirka. A cewarsa, wannan yunƙuri zai ƙarfafa ƙoƙarin gwamnatocin yankin wajen tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a yammacin Afirka. Ya yi kira ga sabon tawagar ECOWAS wanda Dr. Umar Aliyu Toure yake jagoranta kan gaggauta kammala nazari na sake fasalin ƙungiyar domin samun inganta yankin yammacin Afirka. Buhari ya ce dole ne ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da aiki ba dare ba rana wajen ganin an kammala yin nazari kan sauya fasalin ka'idojin shugabanci da na dimokuraɗiyya a yankin yammacin Afirka domin ƙarfafa ƙoƙarinsu wajen gudanar da shugabanci mai inganci ga ƙasashen nasu. Da yake yi wa shugabannin yankin maraba, Buhari ya ce taron wannan shekarar shine karo na 8 a Najeriya wanda kuma ƙasar ke shiryawa. Dukkan waɗannan taruka, ciki har da na wannan shekarar, Najeriya ce ke shiryawa, wanda hakan ke ƙara ƙarfafa dangantakar su domin ɓullo da hanyoyin magance matsalolin ƙasashen nasu da kuma al'ummominsu, a cewar Shugaba Buhari. Shugaban Buhari ya jinjina wa takwaransa na ƙasar Ghana, Akufo Addo Nana, wanda ya kasance tsohon shugaban ƙungiyar, bisa shugabancinsa da taya murna ga shugaban Gini Bissau Umaru Embalo kan tabbatar da ɗaukar ragamar shugabancin ƙungiyar. Buhari ya gode wa shugabanni bisa goyon bayan su wajen rawar da suka taka lokacin cutar corona kan haɗin kai yankunan yammacin Afirka. Tun da farko dai a harabar sabon shalkwatan ECOWAS, Buhari ya nuna godiyarsa wa gwamnatin China bisa tallafin kuɗaɗe da kayan aiki wajen gina shalkwatar ƙungiyar.
Gini da aka sanya wa suna Idon Yammacin Afirka ana tsammanin za a kammala shi ne nan da watanni 26. Yana da manyan cibiyoyi guda biyu, guda uku waɗanda suka haɗa da na shalkwatar ƙungiyar ECOWAS da kotun ƙungiyar da majalisarta. A cewar shugaban ƙasar, dama suna jiran wannan rana tun 10 ga watan Yulin shekarar 2019, lokacin da ECOWAS da mutanen China suka rattaba hannu kan ƙaddamar da kyautar diflomasiyya ga ƙasashen yammacin Afirka. A nasa jawabin, jakadar ƙasar Amurka a Najeriya Chu Jianchun ya ce tallafin gina sabon shalkwatan ECOWAS yana zuwa ne sakamakon kasancewa sakamakon kasance sakamakon A nasa jawabin, jakadar ƙasar China a Najeriya Zhu Jianchun ya ce tallafin gina sabon shalkwatan ECOWAS yana zuwa ne sakamakon ƙawancen da ƙasar China take da shi da ƙasashen yammacin Afirka. Jianchun ya ce za su ci gaba da bunƙasa kasuwanci tsakanin China da Afirka, sannan a shirye suke domin bayar da tallafi wajen ci gaban Afirka zuwa mataki na gaba. To a nan kuma gwamnatin Kano ƙarƙashin shirin APILS ta ƙulla yarjejeniya da makarantar harkokin noma ta Morocco domin neman taimakon yadda ake amfani da fasahar zamani wajen inganta noma. Sauran ɓangarorin da aka rattaba wa hannu kan yarjejeniyar sun haɗa da ingantawa tare da bayar da horo ga waɗanda za su amfana da shirin. Ma'aikata da sauran masu ruwa da tsaki da kuma harkar bincike da musayar tsare-tsare tsakanin ɓangarorin biyu. A lokacin bikin wanda aka gudanar ranar Litinin da ta gabata a makarantar ta Morocco, kwamishinan ma'aikatar gona da albarkatun ruwa na jihar Kano, Dr. Yusuf Jibril Rurum, shi ne ya sa hannu a madadin gwamnatin jihar Kano. Yayin da shi kuma Farfesa Sa'id Amiri ya sanya hannu a madadin hukumar makarantar harkokin noman ta Morocco. Dukkanin ɓangarorin biyu sun jaddada aniyarsu na ganin an samu nasarar aiwatar da yarjejeniya wanda aka gudanar a gaban jami'in shirin APILS na ƙasa, Jobdi Muhammad. Sauran waɗanda suka shaida wannan biki sun haɗa da manajan daraktan hukumar noma da ci gaban karkara wato KNARDA, Dr. Junaid Yakubu, mashawarci na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin noma. Sauran sun haɗa da Alhaji Hafiz Muhammad, jami'in shirin APILS na Kano, da Dr. Hassan Ibrahim, daraktoci daga ma'aikatan noma da albarkatun ƙasa. Wakilan shirin APILS, jami'in shiri na ƙasa, masana da sauran masu ruwa da tsaki akan a fannin. Jama'a, kar ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne daga nan tashar talabijin ta Mujallar Matashiya. Za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na www.matashiyatv.com. Za ku iya bibiyan mu ma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, Twitter har ma da YouTube da TikTok, duka a Mujallar Matashiya TV. A dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari ya yi kira ga ma'aikatan gwamnati su yi koyi da shugaba Buhari. Gambari ya yi wannan kira ne yayin jawabin da ya ƙaddamar a ɗakin taro da gyaran asibiti da Buhari ya yi a fadar gwamnatin. Farfesa Gambari ya yaba da salon shugabancin Buhari wanda ya ce ya ƙudiri aniyar barin Najeriya fiye da yadda ya tarar da ita. Sannan Gambari ya shawarci manyan ma'aikata da su yi koyi da shugaba Muhammadu Buhari wurin samar da ababen more rayuwa da ƙarfafawa ƙananan ma'aikata gwiwa don yin ayyukansu. Gambari ya bayyana hakan ne lokacin da yake ƙaddamar da cibiyar ba da horaswa mai wurin zaman mutum 54 wacce aka ƙawata da na'urorin sadarwa na zamani da sabbin motocin asibiti uku da gyara da aka yi wa asibitin fadar shugaban ƙasa a ranar Alhamis a babban birnin tarayya Abuja. Ya yaba da salon shugabancin shugaban ƙasar Yana mai cewa za a riƙa tunawa da shugaban ƙasar saboda ya bar tarihi na jagoranci a aikace da nagarta. Sannan shugaba Buhari ya ƙudiri aniyar barin Najeriya fiye da yadda ya tarar da ita. A cewar shugaban ma'aikatan, ya ce idan kowa ya iya ƙoƙarinsa don inganta abin da ya tarar a lokacin da shugaban ƙasa zai bar ofis a ƙarshen wa'adinsa, zai bar abubuwa fiye da yadda ya tarar da su. Yayin da yake yaba ci gaba da aka samu a asibitin, Gambari ya ce gyara sashen asibitin da aka yi zai inganta ayyukan ma'aikata da sauran masu ziyartar asibitin. Ya kuma jinjina wa shugaba Buhari saboda ya ƙarfafa ma'aikatan fadar gwamnatin da dukkan ma'aikatan gwamnatin gwiwa don su gudanar da ayyukansu daidai gwargwadon iyawarsu. Gambari ya bayyana wata halayyar shugaba Buhari da ba kowa ya sani ba. A wani rahoton, Ibrahim Gambari ya ce shugaba Muhammadu Buhari mutum ne da ke sakawa da biyayya. To a nan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya sake jaddada cewa tun daga ranar da ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2023 zai fara sauyawa Najeriya fasali. Ya ce zai yi amfani da yarjejeniyarsa ta sauya fasalin Najeriya domin ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da sauran ƙalubalen da ƙasar nan ke fama da ita. Ya ce daga lokacin da aka gama rantsar da shi zai fara aiwatar da ayyukan raya ƙasa ta hanyar sake fasalin Najeriya. Ya ce babban muradinsu shine tabbatar da sun kawar da dukkan matsalolin rashin tsaro, rarrabuwar kawuna, kawar da danne haƙƙin tattalin arzikin jama'a da samar da ayyukan yi ga matasa. Ya ce yana ɗaukar wa 'yan ƙasa alƙawarin cewa tun daga ranar da aka naɗa shi shugaban ƙasa, idan ya yi nasara a zaɓen shekarar 2023 zai aiwatar da su. Daga nan sai ya roƙi al'ummar jihar Osun da su jefa masa ƙuri'unsu domin ya cimma burinsa na ceto Najeriya daga mawuyacin halin da ya ce jam'iyyar APC mai mulki ta jefa ƙasar. Atiku ya ce ba za su kunyata al'umma ba kuma ba za su ci amanar al'umma ba kamar yadda jam'iyyar APC ta yi, saboda su suna da ƙwarewa da irin gogewar da Najeriya ke matuƙar buƙata a halin yanzu. Gwamna Ademola Adeleke, wanda aka rantsar, ya bayyana Atiku a matsayin gogagge kuma mai ƙwarewa da zai iya ceto Najeriya har ya magance matsaloli da ƙalubalen da suka dabaibaye ƙasar. To a nan kuma 'yan bindiga sun sace ilahirin iyalan wani ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Maharan sun sace iyalan Aminu Yusuf Ardo ne ranar Alhamis da daddare a ƙauyensu na Jangebe. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun dirarwa gidansa da talatainin dare, inda suka ce matarsa da 'ya'yansa huɗu ne suka yi awon gaba da shi. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan majalisar baya gida a lokacin da lamarin ya faru. Aminu Yusuf Ardo dai yana wakiltar mazaɓar Talata Mafara ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara. Kazalika 'yan bindigar sun sace aƙalla mutum takwas waɗanda yawancinsu makwabtan ɗan majalisar dokokin ne, a cewar mazauna ƙauyen. Wani mutum da mahaifinsa yana ɗaya daga cikin waɗanda aka sace ya shaidawa manema labarai cewa sun yi matuƙar kaɗuwa, sannan kawo yanzu 'yan bindigar ba su nemi kuɗin fansa ba. Kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara, Ibrahim Magaji Dosara, ya tabbatar da kai harin, sai dai ya ce har yanzu suna tattara bayanai kan batun. A baya dai an sace mata 'yan makarantar kwana kusan 300 a makarantarsu da ke garin Jangebe. Sai dai daga bisani an sake su bayan an tattauna da 'yan bindigar. Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar satan mutane domin karɓar kuɗin fansa a faɗin Najeriya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen cikakkun labaran na gidan talabijin na mujallar Matashiya. A madadin shugaba kuma jagoran gidan, Malam Abubakar Murtala Ibrahim, har ma da shugabar sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Khadija Ahmad Tahir. A madadin editan mu ta yau, wadda ita ce dai Khadija Ahmad Tahir ɗin, sai ni Aisha Muhammad Ibrahim da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.